Third law kuma yana cewa, misali, 2 to the power of minus 1, wato wannan minus ɗin da ke nan sama yana nufin 1 over iya minus ɗin kaɗai na can sama. To wannan minus ɗin na nufin 1 over, sai kuma 2 power 1, 2 power 1, 1 over 2 power 1 muka ce is 2. Don haka 1 over 2 yake nufi kenan. Don aka ba misali kuma a ce 2 raised to the power of minus x. Kamar yadda muka faɗa ɗazu, wannan minus ɗin yana nufin 1 over sai 2 to the power of x. Wannan shine abin da yake nufi. Don ko misali aka ce mana 2a raised to the power of minus 3, a wannan tambayar za mu ga cewa wannan raised to the power minus 3 ɗin iya a kaɗai ya shafa, bai shafi wannan 2 ɗin ba. Don haka 2 ɗin nan tana nan, sai mu ce times, sai mu yi ma wannan nasa. Minus ɗin nan muka ce na nufin 1 over, sai kuma a to the power of 3. Don haka sai mu ce 2 times 1 is 2 over a to the power of 3. Na fatan ana ganewa. Wannan raised to power minus 3 ɗin bai shafi wannan 2 ɗin ba. Iya a ɗin kaɗai ya shafa. Da haka shi ya sa muka raba su a nan gurin. 2 times 1 is 2 over a to the power of 3. Sai mu ce na biyun ƙarshe, idan muna da 2a whole raised to power of minus 3, to a nan ne za mu ce raised to power minus 3 nan ya shafe su dukkansu su biyu. Da kai tsaye sai mu ce 1 over me 2a gaba ɗayansu raised to the power of 3. 1 over 2 to the power of 3, 2 to the power of 3 haka yana nufin biyu sau biyu sau biyu. Wannan shine zai ba mu takwas. Sai kuma a to the power of 3, a to the power of 3. Haka wannan shine ansar mu. 2 to the power of 3 na nufin biyu sau biyu sau biyu. Biyu sau biyu huɗu, huɗu sau biyu ya zama takwas kenan. Ta haka in general yana nufin a raised to the power of minus n yana nufin 1 over a raised to the power of n. Wannan shine abin da yake nufi a taƙaice. Wannan shine in general, wanda a ɗin nan zai iya zama koma menene, haka ma n ɗin zai iya kasancewa koma menene.
Fourth law na nufin, let's say 2 raised to power of 0 is equal to 1. Haka nan muka ce 3 raised to power of 0 is equal to 1. A taƙaice komai ma raised to power of 0 is equal to 1. Da haka 3x raised to power of 0, wannan yana nufin power 0 ɗin nan akan x ɗin nan yake, bai taɓa 3 ba. Don haka 3 times x power 0 abin da yake nufi kenan. So 3 times x power 0 is 1. Da haka 3 times 1 is equal to 3. Sai idan kuma aka ba mu cewa 3x Gaba ɗayansa raised to power of 0. Kaga a nan raised to power of 0 ya shafi kowa da kowa kenan. Tunda ya shafe su dukansu biyu, kai tsaye za mu ce our answer is 1. Tunda ya shafe su gabaki ɗayansu, ya shafi 3 ɗin, hakanan kuma ya shafi x ɗin ita ma. Da haka anything raised to power of 0 is equal to 1, kamar yadda gashi a nan mun gani. 3 raised to power 0 is 1, sannan 3 raised 3x whole raised to power of 0 shi ma ya ba mu 1. So in general za mu iya cewa a raised to power of 0 is 1. Wannan shi ne a taƙaice abin da yake nufi.